بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد عالم السريرة وهادي الأمة وقاضي الحوائج لأمة الحقيقة، وعلى آله وأصحابه أهل الحق والهداية، صلاة وسلاما يليق به وبهم في الدنيا والآخرة. ويا رحمن صل وسلم على نبي الرحمة، صلاة ترحمنا بها يا رحمن في الدين والدنيا والآخرة، وتفرج بها عنا كرب الدين والدنيا والبرزخ والآخرة يا رحمن يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. صدق الله العظيم. ‘Yan uwa masu girma, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kullum dai ba mu gushewa muna ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomin shi da ya yi muna waɗanda ba su ƙirguwa duniya da lahira. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Alhamdulillahi, muna cikin karatun waɗannan ayoyi suratun Nisa'i, ayoyi masu albarka, wanda mun ji rigingimu da kuma hukunce-hukunce na auratayya na jahiliya da farkon musulunci, da kuma yadda Allah yake son bayinsa, musamman mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da irin ababen da Allah shi da kanshi yake so ya yi muna, ya sanar da mu, ya yi muna sauƙi cikin al'amuran rayuwa da al'amuran shari'a, wanda duka mun yi bayanai kan waɗannan, da kuma nasiha daga Ubangiji, kada mutum ya halakar da kanshi wajen neman duniya ko wajen neman dukiya, da kuma irin yadda ɗan adam bai da haƙuri game da kuɗi. To Allah subhanahu ta'ala ka ƙara mana ƙarfin imani, Allah ka yi muna katanga ta ƙudura da irada tsakaninmu da shaiɗan, Allah ka kare mu daga sharrin shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau haka kuma za mu ci gaba da wata aya wadda har wa yau cikin bayananta Za ta ci gaba da bayanai kan wasu ababe da ke gudana a zamanin jahiliya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Kowane namiji da mace, akwai hukunce-hukuncen larabci. Wannan aya da ta ce walikullin ja'alna, akwai tanwini kala-kala ga larabci, wanda ana kiran wani tanwinu an iwad, wato tanwini na canjin wani abu ba sai an faɗe shi ba, tanwinin ya wadatar. Akwai tanwinun iwadun an harfin, akwai tanwinun iwadun an kalma, akwai tanwinun iwadun an jumla. A misali, akwai sunaye ga larabci kashi-kashi. Mun san muna da mufrad, muna da musanna, muna da jam'i. Shi kuma mufrad ɗin nan muna iya mu samu mu'rabi, muna iya mu samu malayan sarifu, muna iya mu samu mabni. Ba lokacin da za mu yi musu filla-filla ba ne, illa dai da mu da masu son koyon larabcin, Allah cire muna kasala, bayan azumi sai a zauna a yi wannan, amma nan ba filin fayyacewa ba ne. Sannan a suna, bayan muna da mufrad, muna da musanna, muna da jam'i, kuma wajen jam'i shi kuma muna da kala-kala. Akwai jam'ul muzakkar salim, kawan muslimun, muslimuna. Akwai jam'ul mu'annas salim, kaman muslimatun, muslimatun. Akwai jam'u taksiri, a me ke da suna, kamar rajulu a ce rijalu. Shi jam'ul muzakkar salim suna ce mashi a me ke da suna sound plural, saboda ba a broken din structure ta singular ba. Muslimun kawai ka ƙara wau da nunun ka ce muslimuna, to sai su ce mai sound masculine plural. Na mata ko shine jam'ul muzakkar salim, shi kuma na mata sound feminine plural, muslimatun, muslimatun. Shi kuma jam'u taksiri sai su ce mashi broken plural, wanda shi kuma jam'u taksiri shi ma kala kala ne, kashi kashi ne, duk dai ba lokacin magana kan wannan. Wajen abin da ya shafo karatunmu na yau, wali kullin ja'alna mawaliya, akwai sunayen da in an yi tanwini, tanwinin yana zama ishara cewa an cire harafi. To shine muna da sunan da aka ce ma al-maqsuru, muna da suna ga larabci da ake ce ma al-manqusu. Al-maqsuru masu larabci suna cewa ismun mu'rabun akhiruhu alifun lazimatun maftuhun ma qablaha, kamar Musa, kamar Isa, kamar Yahaya, kamar Asa da abin da ya kama da wannan. Sai a koma a biɗi malaman larabci su yi bayani dalla-dalla. Shi kuma almanqusu shi ma sun ce mashi ismun mu'rabun akhiruhu ya'un lazimatun maksurun ma qablaha, kamar ka ce athani, alhadi, almahi da abin da ya kama da haka. To irin waɗannan sunayen wani dalili na sa, ko kuma mu je zuwa in sun zo na kira, sai a cire wannan yaɗin sai a yi tanwini, kamar da Alƙur'ani ke cewa wali kulli ƙaumin hadin, wali kulli ƙaumin hadin. To wannan tanwinin ya zama iwadun an harfin, maimakon a ce wali kulli ƙaumin hadi. To akwai bayanai masu yawa, a biɗi malaman larabci sai a san me yasa ake cire wannan yaɗin. In an cire ta sai a yi tanwini, wali kulli ƙaumin hadin. Sannan akwai tanwinin an kalma, tanwinin da in an yi shi akwai kalmar da aka cire. A kawan misali, ka tambayi wani ɗalibi ka ce ya ɗalibai suke cikin ajin nan, sai ya ce kullun jalisun, kullun jalisun, ai kullu ɗalibin jalisun. To wannan tanwinin ga wanda ya san larabci ya wadatar da ba sai an faɗi kalmar wahidin ba. Kullun jalisun, ai kullu wahidin jalisun. Wali kullin ja'alna mawaliya, kaga an kawo tanwini, ai wali kulli insanin, wali kulli insanin, kowane mutum. Wali kullin ja'alna mawaliya, kowane mutum, mace ko namiji, Mun sanya mashi majibinta al'amarin shi wa'inda za su gade shi in ya bar duniya. Wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, abinda iyaye suka bari, mimma taraka alwalidani wal aqrabun wallazina aqadat aymanukum, wanda kuka kulla alƙawali da su na ƴan uwantaka ko na tabanni ko alƙawali na na zama kai ka zama ni, jininka jinina, dukiyarka dukiyata, gidanka gidana, in na mutu zaka gade ni, in ka mutu zan gade ka. Shine wallazina aqadat aymanukum. Akwai a wata riwaya wallazina aqadat aymanukum. Musulunci sai ya tabbatar da wani abu na wannan gadon da tafiya ta miƙa, musulunci yayi ƙarfi, a musulunci yayi ƙarfi, to sai kuma make da suna aka kawo gadon aka aza shi inda ya kamata. To wannan yana ɗaya daga cikin hikima ta shari'ar musulunci, ana tafiya ne gradually, gradually, gradually. An ce lokacin da Umar ibn Abdulazizi ya zama khalifan musulunci a duniya, ya yi alkawalin tabbatar da adalci. A farkon mulkin sai ya zamanto 'ya'yan shi suka ga abubuwa na saba ma Allah da saba ma dokoki na Ƙur'ani ga su suna ta aukuwa. Sai suka ce, shin baba, ka ce ka yi alƙawalin tabbatar da adalci cikin halifancinka, yanzu kuma ga matsaloli suna ta aukuwa. Sai ce musu, ai babu abun da za a yi gyara rana guda, dole gyara a hankali yake tafiya. Ya ce ku lura hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, bayanin giya, sai da Allah ya bayanin giya so huɗu cikin Alƙur'ani, ga bayani na huɗu sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta giya. Wanda wasu sahabbai suka cewa hikimar Allah ta kai hikima, da tun ranar farko Allah ya ce giya haramun ce a batta dan dole, to wasu lallai za su ba musulunci. To amma sai Allah ya ta biyo abun a hankali, a hankali, a hankali, har lokacin da kafin ma a ida haramtawa, sai na Umarul Khattabi yana yawan tambaya cewa shin Allah ya saukar da wani abu game da giya? In an sauka an gaya mashi ce da saura, in an sauka an gaya mashi ce da saura, har lokacin da aka cimma to yanzu fa Allah ya saukar da hukuncin cikakke. Za mu yi wannan bayanin, akwai ayoyi nan gaba waɗanda za su abun nan. Walikullin ja'alna mawaliya. A zamanin jahiliya wajen maganar rabon gado ba su ba yara ƙanana gado. Nan mun dawo magana cikin gida, ɗiyan da ka haifa, min matar kalwalidani wal aqrabun, ba su ba yaran mulki a jahiliya, kuma ba su ba ma, sorry, ba mulki ba, gado, ba su ba yara gado, ba su ba mata gado. Waɗanda suke ba gado maza masu ƙarfi, masu hawan doki, a je a yaƙi a zo da ganima. To wannan shine tsarin gado a zamanin jahiliya, wanda ana ganin wani yanki nashi ya shigo cikin musulunci. Tun daga musulunci manyan 'ya'ya ko suna yaƙi ko ba su yaƙi za a ba su gado. Amma gaskiyar musulunci sai ta tabbatar ba mace ba ko yaro ƙarami, a'a, wanda ma a cikin ciki ya hana a raba gado, sai an jira mace ta haifu, in namiji ne in mace ne, to sannan a shiga sha'anin rabon gado. To musulunci ya fi kowane tunani adalci, kuma musulunci ya fi kowane addini adalci. Walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun wallazina aqadat aymanukum, wanda kuka kulla alƙawali da su, su ma za su ci gado, fa'atuhum nasibahum. To wanda aka kulla alƙawali da su kamar yaya? Sai aka ce to ɓangaren gado na jahiliya ya kasu kamar kashi uku. Na farko akwai irin wanda na yi bayani farko, mutum ne ku yi yarjejeniya, ka zama shi ya zama kai, jininka jinin shi, dukiyarka dukiyar shi. In ka riga shi mutuwa zai ci gadon ka, in ka riga shi mutuwa zai, in ya riga ka za ka ci gadon shi. Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu ya ce to irin wannan gadon sudusi ne ake bayarwa, sai a ɗauki kashi 1/6 a baka bisa wannan yarjejeniya. Ba ɗungurungun za a kwashe gadon ba, tunda ai yana da mata, yana da 'ya'ya da abin da ya kama da haka. Wasu kuma suka ce wallazina aqadat aymanukum, wato manzala sallam ya haɗa zumunci tsakanin almuhajiruna wal ansaru. To a farkon musulunci Almuhajiruna suna cin gadon mutanen Madina, amma 'yan uwan mutanen Madina ɗin ba su cin wannan gadon, saboda girman uhuwa, 'yan uwantaka da manzala sallam ya haɗa. To mutum ma tun ma kafin mutuwa ta zo ya ma raba gadon ya baka. Mata biyu gare shi, ya ce zo ka zaɓi guda. Yana da gona ya raba biyu, ya ce zaɓi gehen da ka hiso na gonar. Yana da dukiya ya raba biyu ya baka. To wannan suna cikin kashi na biyu, wanda a zamanin jahiliya ba zumunta ta uwa ba ta uba, amma wannan zumunci da manzala sallam ya haɗa tsakanin almuhajiruna wal ansaru, to sai zamanto suna gadon juna. Sai na uku shi kuma ɓangaren attabanni, ka ɗauko wani mutum ya zamanto ana kiran shi wane ɗan wane, ko ka ɗauko ɓangaren ɗan ɗan yakka ko ƙaunarka, ɗan ɗan wanka ko ƙaninka, in kana da ‘ya'ya bai da gado. To amma saboda tabanni ka jingina sunan shi da naka, ana ce mashi wane ɗan wane, to in ka rasu zai ci gado. Saboda haka muna da wannan kalar gado daban-daban daban a jahiliya. Gado na ƙulla soyayya da amintaka da abutaka da mutum, to wannan za ku ci gadon juna duk wanda ya riga rasuwa. Gado na 'yan uwantaka tsakanin almuhajiruna wal ansar a farkon musulunci ana cin gadon juna. Sannan gado na tabanni, a kira mutum matsayin ɗanka, shi ma in ka bar duniya zai ci gadonka. To a suratul ahzabi Allah subhanahu wa ta'ala duk ya rushe waɗannan gade-gaden. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. To saboda haka yanzu an dawo gado sai ga zumunci, sai ga dalili. Magana ka riƙa yaro ɗanwa ko ƙani, ɗanya ko ƙauna, ko da ana kiran shi da sunanka wane wane a makarantar boko ko makarantar islamiyya, matuƙar kana da 'ya'ya to ba zai ci gadon ka ba. Ko ma ba ka da 'ya'ya, sai dai in shi ko baban shi su ci gado. In ya so in sun yan mai cikin wani abu, to wannan sai ya samu wannan rabo ɗin ƙwarai da gaske. To yanzu an koma gado dole sai an samu jini na nasaba, ko ana uwa ɗai uba ɗai, ko ana uba guda, ko ana uwa guda, ko kana matsayin ɗa, ko kana matsayin uba, ko kina matsayin mata, ko kana matsayin miji, ko kana matsayin ɗan uwa, ko kina matsayin ƴar uwa. Tare da duka wannan ba kowa zai iya cin gadon ba, akwai waɗanda ana iya danne su. Yawwa, musamman in ga ɗa namiji, to yakan sa wasu kawai shi kenan sai da su zauna su yi kuka a taro a addu'a a waƙe, ba su da komi na gado. Amma in ba ka da ɗa namiji, to abin da ka tara ‘yan uwanka na nan na haɗe miyau. Yawwa, ‘yan uwanka suna nan suna haɗe miyau, giwa ta faɗi, kana faɗuwa sun san za su ci gado. Irin wannan ne kawo Banu Isra'ila su haka ɗan uwansu da kuɗi, shi bai ma da ‘ya'ya ba, namijin balle macen, ko ba macen balle namiji, su haka kai ya ƙi mutuwa, su kuma talauci ya ishe su, suka taru kawai sun haka kashe shi. To shine dalilin kira suratul baqara suratul baqara, da yake wannan saniyar da ita Allah ya walwale wannan matsala da aka zo wajen Annabi Musa, aka same ta, aka yanka, aka ɗibi sashen jikinta, aka buge mamaci, ran shi ya dawo. Annabi Musa tambaye shi wa ya kashe ka, ce da wane da wane sun haka kashe ni, kuma ya faɗi ya mutu. To shikenan sai aka haramta masu cin gado ne. Kaga wannan tun ga addinin zamanin Annabi Musa akwai shi, kuma addinin Manzo sallam an tabbatar da wannan. Duk mutumin da ya kashe uba ne bai cin gadon uba, ko ya kashe uwa tai bai cin gadon uwa, ko ya kashe mata tai bai cin gadon mata, ko mata ta kashe miji don kwaɗayin duniya ba za ta ci gado ne ba. Ma'ana duk mai cin gado in ya kashe wanda zai ci gadon nashi, to ba zai ci wannan gadon ba. To saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala. Kaga wannan ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ke bayani, yuridullahu li yubayyana lakum. Allah yana son da kanshi zai bayyana mana shari'o'i daban-daban, domin mi in babu irin wannan kuma kaga yadda Allah subhanahu ta'ala shi ya jibinci raban gado da kai ne, don inda ba Allah raba gado ba za a samu matsaloli. Kaga ku maza wani bi da son faɗi da yalwasa, da aka ba ku gado kashi biyu an ba mace kashi guda, Sai namiji ya ce wai ina ma dai duk abin da za a yi Allah ya ba namiji kashi biyu, amma wani alheri banda zunubi ko lada ko hiso a baku lada kashi biyu, a ba mata kashi guda. Su kuma mata da abin ya motsa su ma ƴan uwan ɗan uwan sai suka ce to shikenan, mu ma mun jiya yanzu duk abin da Allah zai bayar kashi biyu mu rabi, in an yi zunubi ku maza Allah ba ku linkin zunubi, mu a ba mu rabi. To ka gani, wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun wallazina aqadat aymanukum, sune waɗannan wanda aka yi makashi uku, wanda ko na soyayya an kulla amintaka, ko na muhajiruna da ansaru, ko kuma na tabanni, ka ɗauko wani ɗa ba na jininka ba ka jingina shi kanka. Wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum. To a zamanin jahiliya duka waɗannan suna cin gado, a farkon musulunci ba suna cin gado, domin manzo sallam ya yi bayani a wani hadisi cewa wato alƙawulla na ƙarfafa juna, na taimakon juna da aka yi a zamanin jahiliya, babu abin da musulunci ya ƙara masu illa ƙarfi da aminci. To a farkon musulunci ma waɗannan gade-gaden da ake a jahiliya to sun tabbata a farkon musulunci, amma da tafiya ta miƙa, hankali ya kwanta, an yi auratayya, an yi meke da suna haife-haife, kowane family ya zauna da ƙashin kanshi, to shikenan sai Allah ya saukar da wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. Saboda haka yanzu cin gado sai ga dalili mai ƙarfi na jini ko na auratayya ko na bauta ko abun da ya kama da haka. Wallazina qadat aymanukum fa'atuhum nasibahum inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Allah mahalarci ne ga duk abun da ake aikatawa. In an yi daidai yana kallo, muttali'an ala asrarikum, in ba a yi daidai ba yana kallo. To mu ji tsoron Allah musamman ga sha'anin gado. Allah ya yi bayani, ya hutar da duk wani annabi da wani malami. Saboda haka rabon gado da tsare-tsaren gado abu ne wanda ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. In an saba kai tsaye mutum ya taɓa babbar hadara, to mutum ko zai taɓa dukiyar marayu ya koma yana ci ma kai na wuta wadda bai da mahita wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza Allah ya ba su jagoranci akan mata. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Saboda Allah ya kawo wasu darajoji da ya ba maza, ya fifita maza akan mata. Wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma dalilin in za a yi aure mace ba ta biyan sadakin miji, miji ne ke biyan sadaki, kuma lalura cewa tana saman kan miji, ko da matakka ita ce gwamnan jiha ko shugaban ƙasa, to lallai haƙƙin ciyar da ita yana saman wuyanka. Wa bima anfaqu min amwalihim. Fasalihatu, matan kirki masu biyayya ga miji, masu bin dokokin Allah, qanitatun, masu tsoron Allah, masu biyayya ga dokokin Allah, hafizatun lil ghaibi, masu kiyaye haƙƙin miji. Miji bai gida ko bai gari, za su kiyaye dukiyar miji tsakani da Allah. Miji bai gida ko bai gari, za su kiyaye kansu, ba za su yadda ba wani ya taɓa su da sunan haramun, ba za su yadda ba. To shine hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Idan suka kiyaye, to Allah subhanahu ta'ala zai kiyaye su. Wasu kuma malamai suka ce bima hafizallah, irin waɗannan dokokin da Allah ya aje musu, in sun bi su, Allah zai taimake su wajen kiyaye kansu da kuma kiyaye dukiyar miji. Wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke tsoron su ba ku ciwon kai, matan da kuke tsoron su saba maku, matan da kuke tsoron su ɗaga maku hankali, fa'izuhunna, ku fara yi masu wa'azi, ku yi masu nasiha. Wahjuruhunna fil madaji'i, idan wa'azi da nasiha da tunatarwa ga ayoyin Allah bai yi ba, ku ƙaurace masu wurin kwana. Wata mata ba ta iya haƙuri, tana kallon mijinta tana haɗa miyau, bai zo ya biya mata buƙatar ta ba. Lalle akwai wanda ya gaya mani yana da wata mata mai tawaye, to sai ya ɗauki matakin nasiha, sai tana ganin ita in bata ma haddace Qur'ani ba, to kusan rabin Qur'ani da ta haddace, don haka nasiha ba ta shiga. Wa yawwa, to shikenan ya gaya man dace a To ai Allah ya riga ya yi tsari. Hau mataki na biyu, dama an ce alarammomin na akwai himma gare su. To tun da ita ba Alaramma ce, sai an same ta da himma wancan ɓangaren. Ka hau mataki na biyu, ɗan ƙaurace mata. Ai malam da ya ƙaurace mata yau ta sha toka, ya ƙaurace gobe, ya ƙaurace jibi, rana ta uku, 2:30, 3:30, sai ga ta ta zo tana tuba. Dan Allah, dan annabi, dan Allah ka yayi, dan Allah ya haƙuri, ya haƙuri, don Allah, dan Allah, dan taso, taso don Allah. Ya ce ina, na ce to ka fa zama namiji fa, kar a zo Allah lashe ka, kai kuma ka zama soko kawai ka miƙa waya. Yawwa, ka zama namiji ka ɗan dake. In ka dake ma, an ka ga dama ka ce kai fa bacci ya dame ka, ko da ka ji ka mutsu, yawwa, ka tsuke zare ka sosai. Ehin, a bari in gari ya waye, to sannan sai ku zauna ka gitta sharuɗa, tunda ka gano inda take da lapses. Akwai mai imani wadda da ka mata wa'azi za ta aza kuka, tana ganin ga wuta ga aljanna, shi kenan ta shiryu kuma ta dawo ta bi. Wata kuma ɗin sai an kai ga me da suna ƙauracewa. Wani kuma yana gaya min tashi ita waye ce, ita da ya ƙaurace sai ma ta gicce gadon gaba ɗaya. Ka Allah kyauta. Kwarai da gaske, wato mata kala kala ne. Ba ta waye ba ko dai ba ta wa'azi ga hilo da ga hilo ta, to sai ta ƙi aza kai sama hilo, sai ta gitta gadon, sai ta ga iyaka ta yi. Mata a ji tsoron Allah, maza ma a ji tsoron Allah. Fa'izuhunna, mataki na farko ku yi masu wa'azi, wa hajruhunna fil madaji'i, ku kaurace masu auren kwanciya. Idan wannan bai yi ba, wadribuhunna, ku dan yanka masu mari. Yawwa, a dan mare ta, amma ba a son ka bugi mace bugun da har sai an ga tamban bugun ga jikinta, saboda abun da nauyi. Ka gama bugun ta ko ba ta kashi, kuma an dawo an shirya, kuma ka dawo ka ce kana son ka samu kwanciyar hankali gare ta. Don Allah baka ji nauyi ba? Jiya jiya ka ba ta kashi, kuma yau ka dawo nan kaka fara'a, nan kaka dariya. Yawwa, wa hajruhunna fil madaji'i. Fa in ata'anakum, idan daga wa'azi mace ta dawo ta yi biyayya, ko daga ƙauracewa mace ta dawo ta yi biyayya, fala tabgu alaihinna sabila. Kakkace sai ka buge ta, kak kuma ka yi creating wasu hanyoyi na cewa wagga bai take ƙarya ne, jiran ɗaya kika in biya maki buƙata kike zo ki binci mutunci. A'a, in ta bi, ai ana barin a maimaita abu so ɗaya, so biyu, so uku. In ta bi su shi wa sulhu khairun. In ta dawo ta bi, kun sulhu ta kanku, ba sai an kira kowa ba, shikenan magana ta ƙare. A ci gaba da ta, sai in ta maimaita ne ka fahimci tuban muzuru take yi, to wannan sai ka je ka tambayi malamai, ko kuma kai kanka in ka sani sai ka bullo da wani sabon salo. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Idan sun yi biyayya sun dawo sun bi ku, ko a matakin farko na wa'azi da nasiha, ko a mataki na biyu na ƙauracewa wurin bacci, ko a ma mataki na uku na bugu, ka ɗan mare ta tana da tsoro ta ga kai bari in ruha ma kaina asiri. Akwai wata wadda sun ɗan samu saɓani da mijinta, mijin ya ce mata ke hita ke ban man gidana, in kin cika kaɗin isko ki cikin gidan ga. Ta ɓata mai rai. Wato malam, mata sun iya ɓata rai in sun tashi, kuma sun iya daɗaɗa ma miji rai in sun tashi. To Allah sa kullum su ta daɗaɗa muna. In kuma sun ɓata ran, ana so a riƙa yin haƙuri. Ayoyin da muka karanta baya da ma ranar fara tafsiri sun haɗi fadala fadala. Akwai zunubin da manzo Allah sallam yana bayani cikin zunuban maza, akwai zunubin da duk istighfarin da kai Allah bai yahi maka, sai matarka ta ɓata maka rai kayi haƙuri, to sai Allah ya hima wannan zunubin. Amma ku kuma mata, kar ku ce tunda in mun ɓata muku rai kun yi haƙuri kuna samun darajar Allah, bari mu ta ɓata muku rai, to ku kuma Allah kai ku wuta jahannama. Ko kun yadda ku ku zama wuta ku ƙona kanku, miji ya ɗauka kai samu lada. Sannan na biyu, ba ku buƙatar ‘ya'ya na kirki masu albarka. To fa in atanakum fala tabgu alaihinna sabila. Kada mace ta dawo ta biyayya daga matakin farko ko na biyu ko na uku, kawai ka kama cewa ni ban yadda ba, wallahi ga bai take ba ta Allah da Annabi bace, ni ban yadda ba, don kai dai kawai za a yi buki ne kina buƙatar in maki anko, to ni ban yadda ba, don dai kina da buƙata kaza ne, ka ta jawo kage kage. Shine Allah ce fala tabgu alaihinna sabila.
Kar ku nemi sai kun samu hanyar da za ku cutar da su bayan sun yi nadama sun sauko sun bi. In mace ta yi nadama ta sauko ta bi, to ya kamata kai ma ka sauko, sai a sulhunta, shikenan. Inna Allah kana aliyan kabira. Ku fa sani Allah shine maɗaukaki. Duk girmanka da muƙaminka kana neman ka walakata matarka, Allah fi ka girma da ɗaukaka, kai ba ma kowa ba ne. Kabiran, duk girmanka da matsayinka Allah shine babba. Da an kawo girman Allah wallahi kowa zero ne. Saboda haka a ji tsoron Allah, kar ka ga kana da kuɗi ka dinga walakanta matanka, kar ka ga kana da ilimi ka dinga walakanta matanka, kar ka ga kana da muƙami ka dinga walakanta matanka. Ka haga ma kana da ƙarfin to in mace ta yi wasa kawai sabi guda za ka yi wata ta kai ƙasa. Kaga bai yi ba, tunda kaga kai ba irin wannan ba ne wanda matar shi ta bashi kashi ya tsallaka ta katanga, tana a miƙo shi yana an ƙi a miƙo ni. A miƙo shi an ƙi a miƙo ni. Kaga irin wannan ba magana ya mata ta wani girman kai da wani bubbuɗawa, saboda ta yi shi ƙarfi, in bugawa za a yi ma san wuya zai sha. To duk damar da Allah ya baka, kar ka yi amfani da wannan damar ka cutatar da matarka. Yin haka nan haramun ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Maza Allah ya ba su mulki akan mata, su mulke su, su ja hannunsu, su aza su ga hanya, su nuna masu abun da a daidai. Shi yasa kullum wajen aure ake son mace ta auri mai addini, namiji auri mai addini. Kuma na zauna ga ɗan guntun experience nawa, na leƙe babu abun da zai sa ka ta yadda mace ku zauna lahiya sai addini. In ka biyo mace ta kuɗi, wallahi tana iya ma butulci komi kuɗinka. In ka biyo mace ta mulki, komi mulkinka tana iya maka butulci. In ka biyo mace ta wata dama da aggare ka, to balle ta malanta mafi yawa, amma dai Allah ya tsare ba sai ga matan malaman sun yi kowa shagwaba, ana juya malam yadda an haga dama. To kaga sai dai a ce Ubangiji Allah ya kyauta kuma ya sawwaƙe ƙwarai da gaske. Don haka in za ka yi aure ka kalli addini, kuma in za ka yi aure ka kalli gidan da za ka shiga ka yi aure cikin wannan gidan. Lallai duk matar da ta yi ƙarfin miji, shi dai Allah yanzu ya riga ya gaya muna, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza suke da hukunci akan mata. Amma da ka taibi da aure, kaji uba yana cewa to bari mu saurari abin da matan gidan za su faɗa, wallahi maza maza ka sa takalmin ka ka ruga da gudu. Ko ba magana wai malam wane, wallahi malaman da yawa duk an mallake su, duk an mallake su. Malam kan in ya hito ya zauna babban malami mai girma mai martaba, amma da ya shiga cikin gida sai abin da mace ta faɗi, kuma wallahi kashe gida su kai ƙwarai da gaske. Don haka magana ɗiyan malam ko ɗiyar sarki ko ɗiyar shehuwa ne ko ɗiyar alhajiwa ne ko mai mukamiwa ne, ka tambaya ya yake cikin gidan. In ta hi ƙarhi ne, to kai ma abin da za ta nema sai ɗiyarta ta hi ƙarhinka. In ɗiyarka ba ta hi ƙarhinka ba, ka sani aurenka matacce ne. Don haka ina ba maza shawara, kyan mace kai ya ruɗa ka. Gidan da mace ta hito, gidan ilimi ko gidan sarauta ko gidan kuɗi ko gidan mukami, kada ya ruɗa ka. Ka yi ƙoƙari ka samu abinci ko maka. Yaya malam yake ko alhaji ko sarki ko gwamna ko kwamishina cikin gida? Akan samu cikin gidan wata idan mata biyu gare ko uku ko huɗu, akwai mai biyayya, akwai wanda wallahi bai isa ya gitta mata ba. To wallahi ka koma ɗakin mai biyayya, ko ɗiyanta ba su da kyau. In dai kana son ka gina family mai kyau, koma ɗakin mace mai biyayya wadda shi mijin ya sani shi na wuri kawai, wallahi hani'an mari'a, kahin ma ya zartar da hukunci an mai biyayya. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza su ne jagorori shugabanni akan mata, su riƙa mata su aza su ga hanya. A nan wurin kuma ku uwayen 'yan mata, idan kwaɗayi ya halaka ku kawai mutum dai yana da kuɗi da mota mai kyau da gida mai kyau, kun kwashi aure kun bashi, to in ba a yi hattara ba za a yi haihuwa guzuma. Auren ma ya kai ga ya ɓaɓɓace ta, auren ya mutu babu wanda ya sani, suna nan ana ta zaman bala'i. Saboda haka in dai za a yi aure don Allah da Annabi, Kakka kalli kwaɗayin duniya, ka biɗi mai addini. Ta sai ga baba wani, sai ce min wani mi kaka jira? Sai na ce wallahi ba mu iya tsallakewa. Ya ce ina uwar garke wadda ta saba ja gaba? Sai na ce ai an yanke ta. Sai ce to ina ɗiya ta, ba ta da ɗiya? Na ce tana da ɗiya. Ya ce jawo ta. Sai na ce baba ƙarama ce. Sai ce gidanku duk inda uwa ta kai sai ɗiya ta kai. Wai barewa ba ta gudu. Ɗan tere ya ce ka jawo ta ka sa ta gaba. Ya ce wallahi baba ban natsu ba illa biyayya ga abokinka. Na jawo ta tana shigo ruwa na riƙe bindi. Wallahi baba da ta shigo ya da uwar ta ka iyo haka ta kama yi. Libi ya ce duk inda uwa ta kai sai ɗiyarta ta kai. To wallahi surukarka wuka ta ɗauko ta raro baba, ta raro baba mijinta. Allah ya tsare. To ni nake da yanzu kai dai an ɗan nawa mai albarka. Kawai wata ran ku zo ku samu saɓani kawai in ji ta luma mawuka ga waya. Wallahi bai yadda ba. Bare yanzu sai mu yi binciken halin uwa sannan a auro. Ka ji maganar da na yi? Ai magana ka bincika cikin gida, in baka bincika ba kuma sai ka yi nadama. Kwarai da gaske. Kuma iyayenmu mata, don Allah da Annabi, a yi haƙuri, a yi biyayya, saboda ladar ku ba nan take ba sai lahira. Duk da a nan ma Allah subhanahu ta'ala zai muku wata kyauta, ya ba ku ‘'ya'yan da za su zama sanyin idaniyarku. Kullum muna maimaita wata hikima da zancen Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa a matar da ta zama hulan miji to za ta haihu silifa. Matar da ta zama silifa ga miji za ta haihu huluna. Matar da ta zama hulan miji, ma'ana tana saman miji, ta mallake shi, tana juya shi yadda ta ga dama, to lallai in ba gaba ɗaya ba cikin 'ya'yanta sai an samu ƙasƙantattu tamkar silifa waɗanda ba kowa ba. Saboda mi? Ta canya rabonta wurin mulkin gida, wurin mulkin miji. Matar da kuma ta zama silifa ga miji, ta yi ladabi da biyayya, an mulke ta yadda aka so, ƙilan ma hatta da abokan zama sun mulke ta yadda suka so. Abokan zama ta ba irin walakancin da ba su yi mata ba, ta yi haƙuri, ta haɗe, ta bauta masu. In abokiyar zama ta ƙi kulawa da girki, ta ce bari in baki girkin. Ta ƙi kulawa da wata hidima ta miji. Akwai mata da suke irin haka nan. Mahaifiyar Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, ita ɗaki ɗaki take bi. Sai ta je ɗakin wagga abokiyar zamanta, sai ta ce don Allah ko akwai kayan miji, kayan mai gida, in suna nan ki ban in wanke in goge in kawo maki ki aje. Ran da ya dawo ɗakin ki ki ce ke kin ka wanke ba ni ba. Mahaifiyar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. In akwai an ka ɗauko an ka bata, ya hita kahin mahaifin Shehu ya dawo, ta wanke kaya, ta lunke ko ta goge, ta kawo ɗakin waccan a aje. Ta kuma bi ɗakin waccan, don Allah ko akwai kayan mai gida, in akwai a bata ta wanke. Kai daga ƙarshe sai da aka waye gari abokan zaman suna ce mata baiwa Abdullahi, sunan mahaifin Shehu, Shehu Abdullahi. To baiwa Abdullahi, ta ce na jiya. To sai gashi ta haihu ɗa da ya gagari duniya, ɗa da duniya hatta da Yahuda suna neman albarkar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Ƙwarai da gaske. Wani in ya murma ne ya samu hoton Shehu ya liƙa ga mota ce, an kai mai magana ya ce wannan shine zai zama shugaban ƙasa. Saboda haka shi ya miƙa waya. Ya ce kamar ya ce na ga an dawo kamfe maulidin Shehu, ya ga an dawo kowace mota an liƙa hoton Shehu, kuma shi Shehu gaba ɗan Najeriya ba, amma saboda soyayya ya zama ɗan Najeriya, ko ina an liƙa. Ya diba, ya diba, ya ce a this will be our new president. Eh, wanga zai zama shugaban ƙasa. Ya ce a biɗo mai fassa Shehu, shi ma sai ya maka. Shikenan magana ta ƙare. To saboda haka mace ki yi haƙuri, miji bai iya biyan ki, Allah zai biya ki. Mace ki yi biyayya, cikin biyan da Allah zai maki, Allah zai baki ‘ya'ya masu albarka, wanda in kina da rai ki gode ma Allah, ki alfahari da su. In ba ki da rai a faɗa cewa wance ta haifo zuri'a mai albarka. To ana buƙatar irin wannan haƙurin ga mata, kuma ana buƙatar irin wannan biyayya. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Malamai suka ce maza, yadda hadisi ya zo, sun fi mata hankali. Manzo sallallahu ya siffanta mata da cewa naqisatu aqlin wa dinin, suna da tawaya hankali. Hankalin mata bai cika ba kamar yadda hankalin maza ya cika. A yi haƙuri ko da ko mahaifiyarka ce, annabi ya faɗa. Saboda haka sallallahu ko bai kuskure, ko da mahaifiyarka ce, yi ƙoƙari ka aza ta ga hanya. In ka ɗau hushi, wallahi in naka bai ma za ta yi.
Duk bala'in da za a yi, an ɓata ma ɗanta rai. Ko ba gane ba? To ka sauko don ta sauko. Sannan wurin addini, mata na da tawaye addini. Akwai lokacin da Allah bai buƙatar mace ta yi sallah, akwai lokacin da Allah bai buƙatar mace ta yi azumi, sai dai in lokacin ya wuce su dawo su ranka. Idan mace na da kuɗi, so da yawa kuɗi na halaka mace, ta ga cewa yanzu ita adda kuɗi, mijinta talaka ne. To in ta yi haka, bata neman makanta albarka ba. Duk kuɗinki baki kai kuɗin Sayyidatuna Khadija ba, matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da ta ce mai, da ni da dukiya ta mallaka kare. Saboda haka in kin yi haka, Allah zai baki sakayya. Ba a taɓa samun mace mai kuɗi irin Sayyidatuna Khadija ba, ta mallaka dukiyarta ga mijinta, yau ga su ‘ya'yanta, jikokinta har duniya ta naɗe. Sharifai su ne ake neman albarkarsu. To in kin yi irin wannan biyayya, kuɗinki ba su ruɗa ki ba, za ki samu wannan. Akwai ƙanina Sharif Tahir, yana karantawa a lokacin firamare, yanzu yana jami'a, alhamdulillah. Yana karantawa firamare Ibrahim Gusau. Wata malama abokiyar karantarwa su ranar ta ce mai, "Algata malam, al'amari ya ɓaci, mi an mahita?" Ya ce, "Mi ki faruwa?" Sai ta ce mashi, "Miji na sadda ya aure ni, ni feluwa ce, ta haɗu wa grade 2 ɗinta bata ci ba, ta haɗu jarabawa secondary bata ci ba." Mijin irin yan ra'ayin riƙau, sai mace ta yi boko ta yi aiki. Ya yi tsaye an ka ta gyaran takardun, da ta kasa gyara ma, ina ga wasu suka sa a je a rubuta mata, ta ci. Ya tura ta ta NCE. Bayan ta gama NCE, shi ya ɗau nauyin karatun fa, shi yawa da shawa registration da komi. Bayan ta ƙare, sai ya zo ya samun mata aiki. Da ya samun mata aiki, albashinta babu ruwan shi da shi. Saboda haka tara abunta ta kai, tana ta adashi, tana kwasan kuɗi, tana ta ɗinkuna, babu ruwa ne. Lokacin da sallah ƙarama ta zo, ya sai mata lesi, ya sai ma innashi, ya sai ma innatta, ya sai ma kanshi shadda da ɗiya ne da baban shi da babanta. Bata kalli hidimar da ya yi ba, kawai sai ta ce mai, "Haba mai gida, ni zan sa wanga lesin ɗan 7,000?" To yanzu ya sai mata, ya sai mata lesin 7,000, ya sai ma innata na 7,000, ya sai ma innata na 7,000, ya sai ma kanshi shadda 10,000, baban shi shadda 10,000, innata shadda, babanta shadda 10,000. Duk bata kalli wannan expensive da ya ba, sai ta rena ita lesin ta na 7,000. Ta ce, "Da albashin nau?" Kaji ko shi ya gina ta. "Da albashin nau in sa wanga lesin? Gaskiya ni dai ka dai ya haƙuri." Ya ce, "Ni dai abin da Allah hore man, gashi na maki, na ma iyaye na, na ma iyayenki, na haka ta rage gare ki." Wallahi Malam Musa ta mai da lesin na lokacin duniya ana zan lahiya, ta cika kuɗi ta sai na 15,000. Da ta saye ran sallah a kai, na tuna nata ta sau, nata ta sau, na shi kayan a dawo idi ta yi wanka ta sa. To ya dawo yana cin abinci, sai me yake da suna, sai kannan miji sun ka shigo, kasan suna sai ta da hankali. Ko da aka zo, "A kai, mun haɗa ki, mun maki lesi." Ta ce, "Wa wanga makararren lesin naku?" Kuma yana jifa, "Wanga makararren lesin naku ɗan 7,000, bari ka gani, wallahi ka ganau albashi, ka ganau jiran ɗaya ka, wallahi a gama ci abinci in yi wanka, ya zan hita da wanga lesin cikin gari?" Yana ji ya ƙyale ta. Kuma ana karewa za ta cikin gari ta yi wanka, ta ɗauko lesin ta na 15,000 ta sa. Ran shi ya ɓaci. Da Allah ya kawo sallah babba, sai ya so raguna guda uku, sai ce ga nasu rago na gida, ga ragon iyayenta, ga ragon iyayen shi. "Kai mai gida, ni wallahi tallahi wanga rago bai da nama, ni wallahi tallahi kaza kaza kaza." Ashe ta kwashi adashi, sai ta so ragon 25,000. Ragon 25,000 wancan lokacin zai kai 100,000 da wani abu. Saboda haka kukan namiji yan tara hitina, kun shigo gida, "A'a, tica tica, wancan dan makararren ragon an naki?" Ta ce, "Wa wallahi wancan gamsasshen ragon shi an nau. Ai wanga dan makararren ragon naku ne, ai ni na hi karhi ne." Duk ta manci ta faɗi jarabawa, shi yasa aka gyara mata. Shi ya ɗau nauyinta ta yi NCE, me yake da suna, a shi ya saman mata aiki. Mala ire-iren wa'annan matsalolin sun ka auku, da ta ƙure shi yayyayye bata sauka ba, tana alfahari da albashinta. Sai ce, "Wance ce?" Ya ce, "To ni da yanzu na gaji, saki uku gaba ɗaya a ita tahiya. Ki je ki aure mai arziki, ni na yadda talaka ne." To shi ne ta zo tana tambayar ƙanin nawa cewa mi an mahita.
Ya ce to wagga tambayar da ke mai matsayinta? Ta ce wallahi yanzu na san duk mijin da za a aura ce amana ta zai, haƙƙin wancan mijin sai ya hito. Yanzu sai Allah ya jarraba na auri wanda albashi na kawai ya kallo. Kaga irinta ƙwarai da gaske. Yanzu haka shekarun janna ina da kes ɗin wata mata tana aiki, amma me yake da suna, mijin kuma gashi tamkan malami wa, wallahi ko sisi bai bata, ta ci da kanta ta sha da kanta. To maza a ji tsoron Allah, komi kuɗin mace, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. To Allah fifita maza, an fi mata hankali, an fi su ilimi, an fi su me yake da suna a wurin jihadi, an fi su da sauran wasu baiwa waki wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma superiority na cewa kai ka ba da dukiya a ci da gida komi kuɗinta. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil gaibi, wajibi ne ga mace ta kiyaye dukiyan miji, ta kiyaye kuma kanta, kada ta bari haramiya ta shafe ta. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Malamai suka ce matakin farko, wallati takhafuna nushuzahunna, a sun fara kun sani ga yanan za su yi tawaye da rashin biyayya ga miji, ko kuma kaga alamun da wannan fa tana nufin za ta fara saba man, to sai aka ce a farkon sabawa fa'izuhunna, ku yi masu wa'azi. Idan sabawat ta riga, ko wasu malamai suka ce kahin ta fara sabawa in ka ga alama, to fa'izuhunna, yi mata wa'azi. In ta fara sabawa, wahjuruhunna, ka kaurace mata. In kuma sabawa ta yi ta maimaituwa, to wadribuhunna, ka dan mare ta ko ka dan samu me yake da suna wandonka mai dan kauri wajen kunkuru ka talabta mata shi har ta yi kuka. Ba so aka ka sa bulala ka zane ta baka yi mata raɗaɗam. A haba da Allah, kar ka yi haka nan, akwai kunya. Ka ga mai mata raɗaɗam kuma gobe kai kana so ta yi ma raɗaɗam, ta kwantar maka da hankali, wannan bai ba. A fa in ata'nakunna, in sun yi biyayya sun bi ku, kar kai jaye-jayen wani jawo sabon jidali. Allah subhanahu ta'ala shine mafi girma da ɗaukaka. Saboda haka komi matsayinka da girmanka, kar kai amfani da wannan ka cutatar da matarka. To saboda haka ‘yan uwa, mata suna da rauni. Manzo Allah sallam yana cewa ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah cikin sha'anin mata. Ku ji tsoron Allah cikin sha'anin mata. Ka tuna cewa matar da ka aura ba baiwa ba ce. Kar ka zo ka riƙa yi mata raga-raga, ka dinga walakanta ta, ka dinga tozarta ta, wannan bai yi ba. Duk da ban son in shiga cikin ayoyi na gaba da za mu karanta, to insha Allah subhanahu ta'ala a yau muna tare da ɗaya daga cikin manyan limamanmu, a Sheikh Liman na garin Biyabiki. To za mu bashi ya sa mana albarka ga wannan mazauni, minti 2 ya yi jawabi abin da ya sawwaka, sannan kuma ya rufe muna da addu'a. Wannan na ci ruwa? Eh? To a ba Imamu.
حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Malam, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana mafificin alkhairi. Wanda yake wurin ga Allah ya saka mai da mafificin alkhairi. Malam da yan uwan Allah da maƙotan malam baki ɗaya, ya saka kowa da alkhairi. Wanda ya gabatar, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a sanadiyar shiga aljanna wurin mu da uwa da baki ɗaya. Haka ta karanta salatu annabi 11. اللهم صل على محمد وسلم. محمد وسلم. اللهم صل على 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 محمد وسلم. Ya Allah, ka biya dukan bukatocinmu. Albarkacin wannan haɗuwa
Shi wannan sautin yana amfani ga kwamfuta?
Ga waccan ne da aka yi.
To ko mu ƙaro guda, wannan na 16 ɗin sai a sa ga kwamfuta.
Mai ƙwara guda ba?
Eh, mai ƙwara guda ɗin. Yana yi ga kwamfuta?
Yana yi.
To shikenan, zan ba da kuɗin sai a sayi. Sai zan in raka in laƙa biyu kenan ko?
Akwai ma wani wanda ya muna magana cewa mai guda uku ne dan waya uku daban-daban, kowace waya uku tana yi, amma dai bai fara hitowa ba. Shi kuma zai siya daga ya kai 30,000.
A jawin nan inda ya hito da ana isa guda nan wurin.
Kwarai.
A ai ka ce wangabe.
A sa guda nan, a sa guda ga waya, a sa guda kuma ga iPhone.
Yanzu dai Ba komi, yanzu dai zan ba da kuɗi a so guda wanda za a haɗa da kwamfuta, tunda naka yana da muhimmanci, sai in laƙa shi nan ni dai.
Lokaci guda. Yawwa, ƙwarai da gaske.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah. Eh, ya himma ya ijtihadi. Wa za a ba ya kula da wannan? Eh,